Sannu malama.
Yawa sannu.
Dan Allah tambaya nake.
Allah ya sa na san inda kike tambaya.
Ni baƙuwa ce daga Nijar na zo kuma ban san ko ina ba. Dan Allah ina neman gurin 'yan fim.
'Yan fim?
Eh, 'yan fim. Dan Allah ki taimaka min. Ban san ko ina ba.
Gaskiya wallahi ban san inda 'yan fim suke ba.
To yanzu ya za a yi kenan?
Gaskiya sai dai ki shiga cikin gari ki tambaya, wataƙila Allah zai sa ki dace, amma ni kin ga can ma zan je.
Baba, ka ga wannan naman miya can?
Ba su na ni kamar baka gansu ba, ni ma ba su da wani.
Yanzu yara da su kenan.
Kawai hau mu.
Ina sauri zan ƙara shiga wani program ɗin ne. Ka faɗa a gurguje.
Na farko, yabo da jinjina akan abin da kike yi. Na biyu kuma, in baki wannan abu. Na uku kuma, in faɗa miki wani abu, amma sai kin ɗauki kin tattara.
Ka yi ƙoƙari Musa. Sosai. Yanzu wannan yarinya tana hannunmu.
Alhaji, ai maganin biri karan maguzawa. Ai duk wani tsalle-tsallenta da take dawo bata shigo hannunmu ba ne ai.
Yanzu ka sayan da muka yi da ita. Sannan duk lokacin da ta sake ta yi wani abu da ba ma so, za mu ɓata mata suna, mu nuna duniya cewa ita ma 'yan rashawa ce. Yanzu sai me?
Wallahi yanzu dai Alhaji kawai zan fita na ƙarasa wancan aikin fim ɗin nawa. Amma damuwar ɗaya ce, da jarumin da mai shiryawar suna ta faɗa kan wata yarinya. Amma duk da haka dai gaskiya zan fita zan ƙarasa.
Me kake so daga gare ni?
To, Alhaji kuɗi nake so dai kamar miliyan 5 sai na haɗa da wanda suke hannuna in yi so sai na fita aikin.
Shikenan, gobe da safe ka zo ka karɓa.
Na gode Alhaji. Allah ya saka da alkhairi. Na gode sosai.
Tausaya ki kula ni. Wallahi zan iya mutuwa idan baki kula ni.
Wai kai menene dalilin da yasa kake sona?
Ni kaina ban sani ba. Abin da na sani kawai shine ba zan iya rabuwa da ke ba. Wai